Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Kai da ganin idonmu ka san babu wanda ya isa ya mana barazana. Furucin Furofesa Isa Ali Pantami kenan yanzu yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas siyasar Gombe tana nan tana ɗaukar hankali. Wanda a duk inda aka kai siyasa babu siyasar da ta kai ta Kano ɗaukar hankali, sai dai a wannan karan fa siyasar Gombe ita ma kanta za ta ba da hankula, ko in ce za ta ɗau hankulan mutane, duba da irin abubuwan da ke faruwa a jihar ta Gombe. Kamar dai yadda kuka sani, kun san Furofesa Isa Ali Pantami yana ɗaya daga cikin manyan malaman da ya fara fitowa takarar gwamnati, ko in ce shi ne mutum na farko da ya fara neman takarar gwamnati kuma ya samu, inda a yanzu ya fito a cikin gwamna yana neman gwamnan jihar Gombe. Sai dai abubuwan da ke ta faruwa da daƙile-daƙilen da ake ta yi Furofesa Isa Ali Pantami, wadda har ta kai da ya fita daga jam'iyyar da suka yi mai minista, wato APC, inda ya garzaya zuwa jam'iyyar ta PDP, inda suka ba shi takarar gwamna. Dama abin da yake nema kenan a jam'iyyar APC, inda bai samu ba. Sai dai tun bayan lokacin Furofesa Isa Ali Pantami, wasu daga ciki suke nuna cewar babu abin da zai iya, inda a yanzu a jihar ta Gombe babu wanda ake magana sai dai Furofesa Isa Ali Pantami, a cewar makusantan nashi da kuma alƙaluma abin da suka nuna, domin kuwa shi kaɗai ne zai tsonewa jam'iyyar hamayyar su ido, domin Furofesa Isa Ali Pantamin idan ka cire son zuciyarka yana da mabiya. Inda a yanzu cikin wani bidiyo yanzu yake bayanin cewar babu wata barazana da wani mahaluki ya isa ya masu, a kalli idonsa tar yake, ya san komai. Inda ya lissafo abubuwa da dama. Sai dai wannan furucin da Furofesa Isa Ali Pantamin ya yi ya ƙara wa makusantansa ƙwarin gwiwa. A cikin wani faifan bidiyo, bara mu saka muku faifan bidiyon ku ji inda yake martani, bara kuma ku ji martanin Furofesa Isa Ali Pantamin. Ga martanin nasa.
Mu dai kawai ka kalle mu daga kaga idon nan ka san ba da baka barazana. Ka ga shi ka gani babu damuwa. Wasu ana yi wa mutuncinsu barazana, wasu ana haɗa su da jami'an hukumomi kala-kala, ana ta barazana, ana gayyatan su. Amma duk inda kake cikin tafiya sai ga an fara muku barazana, to alamar nasara ne. Yanzu duk jami'o'i nawa ne a Gombe wa ake kula in ba me ba? Su ai dama alamar nasara ne. Ba a taɓa nasara sai da wannan ba. Shi yasa mu abin daɗi yake mana. Ana yi din muna ƙara gane daɗi yake mana. Yawwa, mu dai kawai ka kalle mu daga kaga idon nan ka san ba da baka barazana. Ka ga shi ka gani ka san ba zai yi ba ko? Yawwa, akalla mun san yancin mu. Eh, mun san yancin mu, ba za a yi ba. Ko ba wani abin da zaka tinkare mu da shi yau kai barazana, ko kisa, ko walakanci, ko ɗauri, ko sharri, ko menene, wallahi babu shi. Na binne mahaifi, Allah ya ji kansa, na binne mahaifiya, na binne ya ciki na, na binne yan uwa da ya to ko me saura a rayuwa? Babu wani abin da ya saura a duniya. So da haka waɗanda ake barazana a jajirce, daman ba a tafiya sai da haka. Za a maka sharri, za a maka kazafi, za a maka ɓatanci, amma mu abin da muke faɗa, in ka ji mun faɗi magana kana da musu, kar ka koma gefe ka wani abu, ka turo goron gayyata, ka zo mu yi ido da ido, ka faɗa mu ga wake da hujja. Mu haka muke yi, saboda wanda ba su da hujja abin da suka iya shine in an kai su banza a bango an ƙure sai su ce ba su yadda ba, a ƙarya ne. To in ka isa, darajar ka ta kai, ka turo mai gidanka ya zo gaban mu ya ce abin da aka faɗa ba haka ba ne, in ya isa. Duk ran da aka ji ina gari, a turo goron gayyata. In ma ba a ga dama ba, in ana ga goro ma ya mun girma, to ko aduwar gayyata aka turo zan karɓa. Kira shi ya zo ya tunkari gaba na ya ce kaza, in ya isa. Ko ba ku fahimta ba ne? Eh, gashi nan na buɗe idan kowa yana gani. A kira ni sai a ce ya zo gaba na ya faɗa in ya isa. Dai kawai ka kalle mu daga kaga idon nan ka san ba da baka barazana. Ka ga shi ka gani babu damuwa. Wasu ana yi wa mutuncinsu barazana, wasu ana haɗa su da jami'an hukumomi kala-kala, ana ta barazana, ana gayyatan su. Amma duk inda kake cikin tafiya sai ga an fara muku barazana, to alamar nasara ne.
Yanzu duk jami'o'i nawa ne a Gombe? Wa ake kula in ba me ba? To ai dama alamar nasara ne, ba a taɓa nasara sai da wannan ba. Shi yasa mu abin daɗi yake mana, ana yi din muna ƙara gane daɗi yake mana. Yawwa, mu dai kawai ka kalle mu daga kaga idon nan ka san ba da baka mun barazana. Ka ga shi ko? Ka gani, ka san ba zai yi ba ko? Yawwa, akalla mun san yancin mu. Eh, mun san yancin mu, ba za a yi ba. Ko ba wani abin da zaka tinkare mu da shi yau kai barazana, ko kisa, ko walakanci, ko ɗauri, ko sharri, ko menene, wallahi babu shi. Na binne mahaifi, Allah ya ji kansa, na binne mahaifiya, na binne ya ciki na, na binne yan uwa da ya to ko me saura a rayuwa? Babu wani abin da ya saura a duniya. So da haka waɗanda ake barazana a jajirce, daman ba a tafiya sai da haka. Za a maka sharri, za a maka kazafi, za a maka ɓatanci, amma mu abin da muke faɗa, in ka ji mun faɗi magana kana da musu, kar ka koma gefe ka wani abu, ka turo goron gayyata, ka zo mu yi ido da ido, ka faɗa mu ga wake da hujja. Mu haka muke yi, saboda wanda ba su da hujja abin da suka iya shine in an kai su banza a bango an ƙure, sai su ce ba su yadda ba, a ƙarya ne. To in ka isa, darajar ka ta kai, ka turo mai gidanka ya zo gaban mu ya ce abin da aka faɗa ba haka ba ne, in ya isa. Duk ran da aka ji ina gari, a turo goron gayyata. In ma ba a ga dama ba, in ana ga goro ma ya mun girma, to ko aduwar gayyata aka turo zan karɓa. Kira shi ya zo ya tunkari gaba na ya ce kaza, in ya isa. Ko ba ku fahimta ba ne? Eh, gashi nan na buɗe idan kowa yana gani. A kira ni sai a ce ya zo gaba na ya faɗa in ya isa.
Wannan kenan. Kun dai ji martanin Profesa Isa Ali Pantamin da yake maganar cewa ku kalli idonsa kun san babu wani tsoro a cikinsa, kuma tabbas hakan ne, domin kuwa malamin ya sha gwagwarmaya. In ka cire gwagwarmayar addinin Musulunci, a gwagwarmayar rayuwa ta boko ta ilimi ya yi gwagwarmaya sosai sosai. Inda idan ba ku manta ba, a takararsa ta minista da yake na sadarwa, da aka ba shi ministan sadarwa, sai da 'yan bindigan nan suka yi mai garku, sai da 'yan bindiga suka gargaɗe shi da cewar ya kula kuma ya kuka, domin kuwa yana kan target ɗinsu, wanda har ya gama babu wani abu da suka yi mai. Inda a yanzu kamar yadda kuka ji Profesa Isa Ali Pantamin ya yi martani. Shi me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigo a wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.